A yau za mu ga matasa sun zaɓi rayuwar duniya akan lahira, saboda da yawan matasa sun karkata rayuwarsu ta hanyar tara abin duniya da neman abin duniya, sun manta da neman lahiransu da kuma kyautata tsakaninsu ga Allah Subhanahu wataala. Me yake kawo haka? Abu na farko da ya sabbaba wannan abu shine rashin ingantaccen ilimi. Ina ake samun ingantaccen ilimi? Ingantaccen ilimi ana samun shi ne daga asalin tushen shi, kamar yadda manzo Allah yake cewa: "Ana madinatul ilmi wa alihi babuha", ni ne birnin ilimi, Ali kofansa. Da haka duk wanda yake so ya je ya sami ilimi, to wajibi ne ya bi ta kofan ilimi. Tun daga nan al'ummar mu suka fada baganiya, ya sa matasa suka taso a yanayi na gurɓataccen ilimi, ilimi mara amfani, irin ilimi mai cutarwa. Suka sha ilimin da zai iya koya ma mutane mummunan ɗabi'a maimakon ya gyara musu ɗabi'a. Tun daga wani lokacin na shawo wannan ilimi mai cutarwa, mai illa ga lafiya, mai illa ga ruhi, wanda yake mantar da mutane lahiransu, wato ilimi daga gidan Banu Umayya. Tun daga lokacin al'ummar mu suka fara samun wannan matsala. Abu na gaba da matasa suka rasa shine cikakkiyar tarbiyya. Kamar yadda kuka sani, duk ɗan adam yana buƙatan ya zama yana da makwafi wanda yake gani a gare shi yake kwafa. Wannan ya samar da illa a ƙasarmu, saboda a ƙasarmu ba mu da ingantaccen tarihi wanda mutanenmu za su yi amfani da shi su kwafa. Sannan tarihin da ake bamu na musulunci, ba a bamu tarihi na abubuwan da zai taimaka mana wajen kyautata ɗabi'unmu da gyara halayenmu. Al'umma suna buƙatan a dinga ba su tarihin wani wanda ya kasance mutumin kirki, ko kuma wanda ya kasance ya sallama rayuwarsa ga addini ko ya hidima ga addini, ya kasance abun kwafi. Abu na gaba da ya ƙara samar da matsala shine kafafen sada zumunta. Yau muna wani zamani da muke da kafafen sada zumunta kala-kala, ko in ce abubuwan inda mutane suke shiga, irin su Facebook, TikTok, Instagram da sauransu. Wannan kafafe sun ba da matuƙar gudunmawa wajen lalacewan tarbiyyar matasa, ta yadda za ga iyayen matashi sun tashi da kyautatawa da hali mai kyau da ƙoƙarin taimakon addinin musulunci da ci gabatar da al'umma da kuma wa'azi, amma a lokacin da shi yaro ya taso, za ga ya bai da rayuwansa ya zai iya yi kuɗi, ya zai iya birge wasu, saboda a kafafen nan yana ɓata matasa da yawa mafi yawa daga cikin lokutansu. Waɗansu suna shiga kafafen nan su kasance suna ta kallon bidiyoyi da waɗansu abubuwa waɗanda zai ɓata musu ya cinye musu lokaci. Ta haka sai su yi rashin wannan lokaci. Da haka lokacin da ya dace su yi karatu kenan, amma sai kasance a wannan kafa na sada zumunta. Lokacin da suka gama ko, abin da yake da muhimmi a gare shine su tashi su nemi abin da za su ci. Wannan sa'ayi sai ya zama ya samu musu da sa'ayin da za su manta da lahira, za su manta da matuƙar aikin da ke gabansu na ci gabatar da al'umma da muke ciki. Sai ya sa har a yau shugabannin nan suke nan suke zalunta mu. Waɗanda suka kasance shugabanni a jiya su ne yau shugabanni a yau, kuma su suke ci gaba da zalunta mu kamar yadda suka zalunci iyayenmu da kakanninmu a baya. Wannan babban hatsari ne. Wajibi ne a wayar da kan matasa, a nuna musu illan da ke cikin kafafen sada zumunta domin su tashi su farka daga mummunan baccin da suke ciki. Wannan kafafe da Turawa suka buɗe, na ɗaya, illan shi ya yi tasirantu ga 'yan Afirka a lokacin da su yana amfanan su. Dalili ko, su suna amfani da wannan kafafen sada zumuntan ne domin haɓaka ilmummukan da suke da shi. Waɗansu sun ƙirƙira kafafen sada zumuntan nan ne saboda ilimin da suka samu. Wasu kuma suna amfani da shi ne, misali mutum yana aikin engineering, to zai je kafafen sada zumunta ya nemi darussa da aka yi domin ya ƙaru da wannan ilimin. Misali mutum yana so yana ilimin likitanci ne, to zai shiga ya bi bincike a kai. Amma mu a nan sai koma amfanin kafafen sada zumunta shine a yi bidiyoyin batsa ko bidiyoyin zagi ko bidiyoyin habaici, a dinga raye-raye, ko mutane sa kaya masu tsada su nuna suna cin abinci mai tsada. Wannan matashi sai ya ji shi ma dole ya irin wannan rayuwa ɗin. Daga nan sai tarbiyya ya lalace, sai tarbiyya ya faɗa hannun 'yan sari goma goma. Sai talauci. Talauci shine abu muhimmi da ya ƙara lalata al'ummarmu a yau, wanda mutane ne za ku neman abin da za su ci, abin da za su rayu. Kuma wannan talauci an ƙaƙaba mana su ne, wato wasu ne suka jefa mu a cikin halin talauci da kunci da muke ciki, waɗanda aka yi amfani da shugabannin da suke shugabantar mu a jiya da yau, tun daga kan Dogo Zankalalle sai kuma kan Agwalagwa da makamantansu. Sannan abu na gaba mai muni da ya zama ya tasiri a kanmu shine malamai. Malamai sun sa mutane wani abu a kwakwalwansu cewa wai ana amfani da abin da malami ya faɗa ne, ba abin da ya aikata ba. Don haka a lokacin mutane su suna buƙatar su ga mutumin da za su ga koyi da shi a rayuwarsa, kamar yadda muka faɗa. To a lokacin da suka duba abin koyi a rayuwa, sai ga cewa rayuwarsa ba ta da kyau.
To bayan da za a yi su kuma su yi ƙoƙarin ya za su yi su inganta rayuwarsu ta zama rayuwa mai kyau. Amma cikin ikon Allah, Allah ya kawo mana wani malami guda ɗaya wanda aikinsa da maganansa ya zama iri ɗaya, wato Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Sama da shekaru 50 wannan bawan Allah yana kiran al'umma domin su kaman ma kansu shugabanci na gari da jagoranci na gari, su yaƙi danniya da babakere da aka sa su a ciki domin ƙwato haƙƙinsu da kuma 'yancinsu daga Turawan Yamma da suka ƙaƙaba mana. Kamar yadda kuka sani, wa'annan Turawa su kashe kakanninmu a jiya, suka kashe kakanninmu da 'yan uwanmu, suka bautar da su, suka kai su ƙasashen waje suna azabtar da su. A yau wajibinmu ne mu tashi domin ƙwato kanmu daga danniya da Turawa suka saba a ciki. Amma wannan bawan Allah sama da shekaru 50, wato Sheikh Ibrahim Zakzaky, yana kiran al'umma musulmai akan haka. Saboda hatsarin wannan magana da Turawa suka gani, sai yasa suka ƙaƙaba masa suna tun a farkon, suka fara kiransa da ɗan kishin addini, ɗan zafin addini, wanda yake da yarinta, mara ilimi, sauransu. Bayan wani lokaci, Sheikh Ibrahim Zakzaky Allah ya masa falala, ya karrama sa da mahintar ainihin musulunci, wato koyarwa 'ya'yan Annabi. Daga nan suka samu daman abin da sukan shi, inda suke ce masa ai ɗan Shi'a ne. Kuma wannan shi'anci shine zagin sahabbai da zagin Ummul Mu'minina da kuma zagin bayan Allah salihai wa'inda ba su ji ba, ba su gani ba. Bayan ku duk a cikin ka'idoji ko aƙidu na Shi'a ko littafan maraji'ai na Shi'a, babu wani malamin Shi'a inda ya nuna cewa Shi'anci shine zagi ko suka ko aibatawa ga wani sahabi. Bilhassali Shi'anci shine biyayya ga manzon Allah da 'ya'yan manzon Allah da girmama duk wani sahabin manzon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.